Mai girma gwamna bai dogara da kowa ba. Mai girma gwamna bai yarda cewar kowa zai bashi mulki ba, yarda cewar Allah ne bashi mulki 2023. Yake so ya dawo da abubuwan da yake ganin cewa ya rasa a siyasance na ficewar gamna da mutanen gamna zuwa APC. Wannan ba laifi ba, demokuraɗiyya ce.
Honorable Ishaq Idris Alaramma, babban mataimaki na gwamnan jihar Kano akan al'amuran da suka shafi makarantun Islamiyu, yau da me ake tafe?
Alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala rasulullah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abinda muke tafa da shi yana da yawa. Da farko dai muna gaida al'ummar jihar Kano. A madadin gwamna muna musu godiya da fatan alkhairi da fahimtar gwamnatin mai girma gwamna da suke yi da ba shi haɗin kai da suke yi a wajen tafiyantar da mulkinsa cikin aminci da kwanciyar hankali. Abu na biyu, muna yaba mai girma gwamna, muna gode masa a bisa yadda yake ganin cewar ayyukansa na jin kai sun sauka hannun talakawa wanda daman kayansu ne, yake yin ƙoƙari wajen cewar sun ya ga sun sami wannan abubuwa a hannunsu. Na farko, mai girma gwamna ya yi batch na ɗaya, batch na biyu wajen mashina da yake raba mutane, wanda akalla an raba mutane sama da kusan 2,000 mashina, wanda mashin ɗin nan kowanne ya fi miliyan 1, kusan kayan 2 biliyon naira wanda aka raba wa mutane. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Yawancinsu 'yan kasuwa ne. Ba wani sa'in sai mutum ya fito wata ƙaramin jari gare shi, ba shi da yanda zai hau a dai sahu ya tafi gurin sana'a. Yanzu an ba shi kafa wacce in ya je ya kasa kayansa ya sayar, yana da abin da zai hau ya tafi gida. Abu na biyu, muna yaba mai girma gamna, shine gamna a tarihi wanda duk shekara yake kai sama da mutum 1,000 aikin hajji, wanda wani in ba dan kaddara ta dalilin siyasa ko ta dalilin mai girma gamna da Allah ya kira shi aikin hajji ba, ba zai samu ya je ba. Hajjin nan kowa ya sani kusan miliyan 7 ce da wani abu, wani ma ba shi da 7,000, amma mai girma gamna sai ya ɗau kujerar hajji ya bashi, kuma a ɗau guzuri a bashi. Kuma in ya dawo Kano, mafi yawancinsu ana sama musu empowerment su samu abubuwan yi wanda suke da shi, kuma ana ƙara musu ƙarfin gwiwa don su riƙe kansu. Wannan yake nuna mana cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Kano first ce a gurinsa, kuma al'ummar jihar Kano yake so ya ga sun samu ci gaba da inganci. Abu na gaba, akwai mutane da suke ta ƙalubale, suke ta maganganu, wanda muna gaya musu cewar mai girma gwamna bai dogara da kowa ba. Mai girma gwamna bai yarda cewar kowa zai bashi mulki ba. Yarda cewar Allah yana cewa: "Qul lillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wa biyadikal khair." Mai girma gwamna ya yarda cewar Allah ne bashi mulki 2023, shi ya bashi 2019, kuma da bai ya kaddara ya ci zaɓe, bai kaddara zai zauna a karagar mulki ba, bai bashi ba, sai ya zo ya bashi 2023. To wannan sarkin Allah da yake wannan Rabbul Izza, Rabbul Ka'aba, yana nan da rai, insha Allah zai malikal mulki zai maimaita masa wannan mulki 2030. Mutanen Kano su ci gaba da mura ayyuka da mai girma gwamnan jihar Kano yake. Wanda kuma suke cewa gwamna ba zai sake cin zaɓe ba, sun yi da Allah ba zai gaya musu ba. Shi yasa Allah yake cewa: "Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata." Da wani sarkin a sama bayan Allah, a ce na san Allah na saman bakwai, akwai wani sarkin a ƙasa ta shida ko ƙasa ta uku ko ta huɗu, Allah ya ce da ta ɓaci, domin Allah zai ce a yi ruwan sama, sarki na ƙasa ta huɗu kai ko ta biyar ce ba za a yi ruwan ba. Sarki na ƙasa ta huɗu zai ce a ba wani arziki ko mulki, na ta bakwai ce ba zai. Haka Allah ya tsara mulkinsa. Mutanen Kano su fahimta, ko ba mutanen Kano ba, masu wannan surutan su fahimta, Allah fa ke tsara komai, sai yake ba wa kowa komai. Kai da baka mallaki cinka da shan ba, Allah yana cewa: "Amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al amr." Amma kafiran baya ma sai suka ce fa sayaquluna Allah. Allah ne yake ya amman yamliku, waye mallaki sama da ƙasa, waye ke wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, waye ke rayan matacce daga cikin rayiye ko rayiye daga cikin matacce. Su da kansu kafiran baya ma sun ce Allah ne. To mutanen Kano, muna sanan muku cewar gwamna har yanzu har gobe yana nan da tauhidin insha Allah Allah ne zai bashi mulki ko ya hana shi, kuma yana nan da tauhidin cewar zai muku abin da ya kamata, ya dora akan tituna da ake yi, ya dora akan samar da tsaro da ake yi, ya dora akan empowerment da ake ba mutane, zai dora akan auren zaurawa da ake yi, zai dora akan Ilimi da ake samar da kujeru, ake samar da ajujuwa sababbi, zai dora da akan higher education da ake samar da yara su fita waje a biya musu JAMB, a biya musu NECO, asibitoci da ake samar da maganinnuka, a samar da kiwon lafiya kyauta, dukkan wani abu, samar da fitilun titi, samar da interlock a lunguna, samar da yanayi na kasuwanci, samar da yanayi na zaman lafiya a jihar Kano. Insha Allah, mai girma gwamna ce mu gaya muku zai dora daga inda ya tsaya zuwa 2027. In kun sake zaɓarsa kuma linka zai, insha Allah.
To Honorable, a ƙarshe akwai ziyara da tsohon jagoran ku Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kai na jaje kasuwar wato Singa kenan. Kafin fitowarsa kasuwar Singa ya karɓi 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda an yi dandazo taro na mutane. Shin ya kuke kallon wannan taron nashi?
So ka san ita siyasa, muna kallon sa taro ne na yake so ya dawo da abubuwan da yake ganin cewa ya rasa a siyasance, na ficewar gamna da mutanen gamna zuwa APC. Wannan ba laifi ba, demokuraɗiyya ce. Yana da kyau ya ci gaba da riƙe mutanensa, shi ma ya sake jaraba ya ga mai Allah zai masa. Mai girma ɗaya mana mai girma jagora, wannan abu mu ne maka fatan alkhairi.
Amma mutanen ba su ba ku tsoro ba.
Akan tsoron me za su bamu? Ka duba kyamara, in ka san kai da yake kana aikin kyamara, ka duba kyamara ma baka ga zooming ɗinsa aka haɗa su a guri ɗaya ba. Kuma dabara fa ake wa taron ma, barin gaya ma da Allah. Idan aka kira Dawakin Kudu, Wara, sai a kira Bagwai da Shanono, sai an haɗa local government biyar sai a faɗi local government ɗaya. Gobe sai a sake haɗa local government biyar sai a ce Warawa. Jibi sai a sake haɗa local government 10 sai a ce Nasara. Haka ba ake taron. Kuma ka ce ya kai ziyara Singa, ko ba haka ka faɗa ba?
Haka.
To ya kai ziyara Singa. Kai yanzu misali ka bari ka san mai wasa da kura da masu wasa da biri, me yasa suke haɗa mutane a kasuwa? A in suka zo waje ba kowa, zaka ga ba sai yan yara ƙananu, amma su je kasuwa su gani mana, a nan ma ake wa mutane sace-sace. Ai ba wani ɗan siyasa da zai shiga kasuwa a nan sai ka samu ɗan Sokoto, sai ka samu ɗan Maiduguri, sai ka samu ɗan Zamfara, sai ka samu ɗan Kogi, sai ka samu ɗan Legas. Saboda haka daman can a cike take. Saboda haka a cike take, ya zo kuma ya daɗa tarar da wannan al'umma a cike, kuma sun karɓe shi. Kuma wallahi mun gode wa mutanen Kano, duk inda jagora ya je, dan Allah su karrama shi, su girmama shi, su mutunta shi. Muna karrama shi, muna girmama shi, muna mutunta shi, muna mutunta shi. Amma ra'ayi ne yanzu ya sha bamban, ke ganin zai zauna a NNPP, muke ganin za mu tafi APC, saboda tunanin gamna da mutanen jihar Kano za a samu dama da za a samu wa mutane aiki a federal government, za a samu ci gaba a federal government, Kano ta ƙara inganta, a samu bunƙasar tattalin arziki.